Na sashen na reshen ke a matsayinka na sabon shugaba, a wani shiri ka yi na ganin ka sallame ka?
To, insha Allahu shiri tun ranar da na ce ina neman zaɓe na fara shi. Dama matsalolin mu mun san su. Insha Allahu za mu yi abin da ya kamata.
Na ji ana ta baka shawarwari ka yi ƙoƙarin hanyoyin na kullum hanyoyin da ya kamata a ce ka samu kuɗin shiga ga ƙungiyar. Wani shiri shi ma ake da shi na ganin ka bullo da sabbin hanyoyin kuɗin shiga ga ƙungiyar?
Insha Allahu kafin yanzu ma mun fara tsare-tsare na hanyoyin da za mu samu ma ita wannan ƙungiya wato kuɗaɗen shiga daban-daban. Ga kawanci ni ɗan kasuwa ne. So kuma duk yawanci exco na su ma 'yan kasuwa ne. Akwai hanyoyi insha Allahu nan ba da daɗewa ba mutane za su ga waɗannan tsare-tsare wanda zai amfani su kansu a al'ummar da muke jagoranta. Za su amfana, mu amfana kuma.
Me ya kiran ka ga su waɗanda kake shugabanta?
To, kira na gare su kamar dai yadda suke bani goyon baya su ci gaba. Inda suka ga mun ba daidai ba, kada su ji wani abu, su kira mu su faɗa mana cewa abin da ka yi ba daidai ba. Insha Allahu za a gyara.